ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da sallar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da baki ɗaya. Yau insha Allah za mu ci gaba da tattauna dangane da abin da ya shafi wasu daga cikin hukunce-hukunce na wannan ibada da muke ciki mai albarka, ibada azumi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ita ce ibadar da idan an yi ita shi aka yi wa kuma shi ke sakawa da ita. Da haka tana da wasu daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata a yi ta yadawa domin mutum ya yi aiki a bisa ilimi. Domin baya halasta mutum ya yi aiki babu ilimi a ciki. Kuma yanzu yanayi ya nuna mutane ba su damu da tambayan malamai ba akan matsaloli da suka shafi ibadarsu. Da haka dai an samu dama irin wannan sai a ɗan ja hankali. Yau za mu faro daga mutanen da suke almufdiruna wa ahkamihim, mutanen da suke masu shan azumi, wanda za ka gansu suna shan azumi da Ramadan, da kuma hukunce-hukuncen irin wayannan mutanen. Ko shakka babu, masu shan azumi a cikin watan Ramadan suna da kaso daban-daban. Malamai sun raba su gida uku. Akwai kaso na farko wanda ya halasta wato sha azumi. Akwai kuma kaso na biyu wanda wajibi ne su sha azumi. Akwai kuma kaso na uku wanda kwata-kwata bai halasta su sha azumi ba. Da haka za mu fara da kaso na farko. Kaso na farko wanda ya halasta su sha azumi. In an ce abu halal ne a yaren malaman usul, ana nufin cewa abin da idan ka yi ba wani ƙarin lada ne akan wanda bai ba. Ma'ana dai da wanda ya yi da wanda bai ba, ba wani bambanci, ba a samun ƙarin lada. Shine kawai halas, ya halasta ko ka yi ko kuma kakka ya danganta. Saboda haka za mu fara da waɗanda suke ya halasta su sha azumi a wannan wata. Mutum da farko shine kamar mara lafiya, kamar yadda aka shina cewa Allah subhanahu wata'ala da ya faɗi cewa an rubuta azumi, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudan, sai ce faman kana minkum maridan. Ka gani, faman kana minkum maridan, wanda ya zama mara lafiya daga cikin ku, to wannan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, to zai yi ramuwa a wasu kwanukan da ba na Ramadan ba. To mu ɗauki mara lafiya, idan ka koma cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, haka na ka koma cikin littafin Al-Majmu' na Imam An-Nawawi da shawarar littattafai na fiqhu, zaka gani cewa mara lafiya yana da hali kaso uku. Akwai mara lafiyan da bai halasta ya sha azumi ba. Mara lafiyan da bai halasta ya sha azumi ba shine mara lafiyan da rashin lafiyarsa ba ta da alaka da azumi. Misali, akwai mutumin da mura kawai yake yi, kaga dan kana mura ba za ka sha azumi ba. Ko mutum yana da ɗan ciwon kai haka ɗan sama-sama, ko ka sha azumin da ko ka yi, duk bai da alaka da ƙaruwar wahala azumi ko rashinsa. Saboda haka irin wayannan ƙananan rashin lafiya, ko wani ɗan kurji ya fito maka, ko ɗan basir yana damun ka kaɗan kaɗan, saboda haka duk irin wayannan bai halasta mutum ya sha azumi ba, ya fake ya ce ba shi da lafiya. Sai kason da ya zama mustahabbi ne ya sha wato ainihin azumi mara lafiya ne, shi ne wanda malamai suke cewa mustahabbi ne, ma'ana an fi so ya sha, makaruhi ne ma ya yi azumin. Mutumin da idan ya yi azumin rashin lafiyar da yake ji za ta ƙaru, ko a samu jinkirin warkewa a wannan rashin lafiyar. Saboda haka tana da alaƙa da azumin ita wannan rashin lafiyar, ba sai na buɗa ba. In dai tana da alaƙa da za ka sha wahala da ta wuce ta al'ada, Mutumin da idan da a ce baka yi azumi ba, ba za ka sha wannan wahalar ba. Wani sai kaga an sha ruwa saboda rashin lafiya, ya ma kasa cin abincin. To kaga wannan mustahabi ne ma ya sha ruwa, ba daidai ba ne ka ce dole sai ka yi azumi, makaruhi ne. Za ka wannan a kaso na biyu kenan. Akwai wanda kuma wajibi ne ma sai ya sha azumi, shine wanda rashin lafiyar da za ta iya kai ka ga halaka. Mutumin da garin yin azumin za a zo a waye gari a ce ko ka ma kashe kanka, ko kuma ka janyo wani abu ya faru wanda da ka ci abincinka kamar yadda likitoci suka ba da shawara, to da a ce da haka bata same ka ba. Dan Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce ku kashe kanku, wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. A can ayan ma ce yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ba wai wahala yake so lalle sai ya dora muku ba. To da haka dangane da wannan a kaso na farko a cikin mutum ɗaya na wanda suka halasta shi sa azumi shine mai mara lafiya. To a cikinsu dai kasan farko ɗin wanda ya halasta shine akwai matafi. Shi ma matafi ya halasta ya sha azumi, domin jamhurin malamai sun tafi akan cewa shi matafi tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa Abu Huraira, sa Abdullahi dan Umar, sa Abdullahi dan Abbas, suna na Aisha, da mazhabobin nan gabaki ɗaya guda huɗu manya da tabi'ai suka sun halasta cewa mutum zai iya yin wato azumi a halin tafiya, amma ya halasta ya sha. Wanda kawai yake cewa in ka yi azumi a tafiya ma sai ka rama shine Ibn Hazmi. Shi in ka ma yi tafiya ma kai azumi, to in ka dawo sai ka rama, domin Allah ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, kai baka cin wanda za ka yi azumi. To shi sa ko shakka babu wancan mazhabar ta jamhurin malamai cewa halasci kawai yake nuna ko kai azumi ko ya zama baka yi azumi ba. To da haka sai ka raba mara lafiya gida uku. Mara lafiya wato za ka ɗauke shi a bisa hali guda uku. A matafi abin matafi na farko, akwai wanda abin da aka fi so gare shi shine wato ya sha azumi. Mutumin da ya zamanto wahalar da zai sha ta wuce ta al'ada a halin da zai yi tafiya, to wannan ya sha azumi ya fi. Domin kamar yadda an ka duba hadisin da Jabir dan Abdullah ya rawaito cewa sun kasance suna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wata tafiya da suke yi, sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga taron jama'a an wa wani inuwa, ana masa inuwa haka kamar dai ana ta masa fifita, wuya ta yi wuya. Sai ce wannan kuma fa? Sai aka ce ai azumi yake, azumi yake ya Rasulullah. Sai ce laysa min albirri a as-sawmu bis-safar, ba nagarta ba ne, ba wani ƙarin lada ba ne, ba wani imani ka wani ba, zaka sha wahala a halin tafiya ka ce sai ga azumi. Saboda haka akwai hadisi ma kuma na Anas a ƙarƙashin wannan, a wato Anas ibn Malik Allah ya ƙara masa yadda, shi ma yake cewa mun kasance muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya da aka yi. Yace a cikin mu akwai mai azumi, a cikin mu kuma akwai wanda baya azumi. Saboda haka ana zuwa inda za a yi zango, sai aka samu masu azumi sun waɗi, sun kasa tashi su yi wani abin kirki. Marasa azumi kuma suka tashi suka kafa tantin da za a zauna, suka ɗebo ruwan da za a shayar da ababen hawa, suka yi aiki, suka taimaki marasa azumi, suka ci gaba da yin walwalarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, yau marasa azumi sun tafi da lada. To shine malamai suka ce in dai a halin tafiyar da za ka yi shi azumin zai janyo maka matsalar da zai hana ka yin wani aikin kirki, ko kuma zai janyo abin da zai saka sha wahala sama da ta al'ada, to idan ka tashi tafiya to kar ka ce lalle sai ka yi azumi. Ko shakka babu rashin yin azumin a nan shine mustahabi. Akwai lokacin da kuma an fi so a yi azumin, a lokacin da ya zamanto da yin da rashinsa ba wani bambanci, ba wani bambanci. Don irin wannan tafiyar tamuwanci da ake yi a yanzu mai sauƙi, to kai azumin ya fi, za ka ga ba takura. In dai irin wannan ba takura, wani ma a jirgi, wani a mota, za a je a dawo ma ba matsala. To wannan Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, kai azumin yafi. Domin kamar yadda Abu Darda'i ya rawaito cewa wata rana sun kasance suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto ba wanda yake azumi daga shi sai Abdullahi ibn Rawaha.
Daga manzon Allah sai Abdullahi ibn Rawaha, su suke kadai suke yin azumi. Yace kuma gashi ana tsananin zafi har ta kai muna wato kare rana da hannayenmu, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan azumi. Sannan haka wani Hamzata ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake Ibn Amru al-Aslami, yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yajina na Aisha, ya ce zan yi tafiya in yi azumi. Yace in ka so kai azumi, in ka so kar kai. Kuma aka ce shi mutum ne mai yawan yin azumi. To wannan sai ya nuna maka cewa in ba za ka sha wahala ba to kai azumin yafi. Wannan shine dai abin da malamai suka faɗa. Sai na kaso na uku, wanda shi kuma azumin zai kai shi ga halaka, wannan kwata-kwata bai halasta ba, in kai ma azumin sako kai. Domin ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar da aka yi fatahu Makka, an yi fatahu Makka ne a cikin watan Ramadan. Malamai suka ce a 20 ga watan Ramadan aka tafi fatahu Makka. Ko da aka je wani guri da ake cewa Kura Ilgamim, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin a shiga Makka, kuma gashi rana ta kusa kusan in ce ta raba, an yi zawali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo, saboda duba da mutane sun sha wuya ta wuce ta al'ada, za a shiga halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo ƙwarya da abin sha a ciki, ya taka abu ya daga kowa ya gani, ya kwalkwali ruwa, ana cikin watan Ramadan. Wannan shine abin da ya tabbata. Saboda haka daga baya aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wasu can fa, ga wasu can fa, ko da ka sha ruwan sai da suka kai azumi. Yace ulaikal usat, ulaikal usat, wayannan sun yi sabo, sabo suka yi. Saboda haka in zaka sha wuya ta kai ga halaka, ba sai ka yi azumi ba. Allah ya gafarta malam, ba tsoron Allah ba ne mutum ya ce lalle sai ya azumi a halin tafiya, amma in ba za ka, ya danganta da hali. Dama al-ahkam taktalifu bi hasabil ahwal wal azmina. Hukunce hukunce haka suke, suna caccanjawa gwargwadon hali da kuma gwargwadon wani lokacin ma zamani. Da haka dai mutum sai ya duba halin da zai samu kansa idan wato ya kasance ya yi azumi ko bai ba a halin tafiya. Ala ayi halin dai matafiyi ya halasta ya sha azumi, amma a bisa halayen nan guda uku da muka lissafa. Sai dai kawai wata fa'ida a ƙarƙashin nan, malamai suna cewa idan matafiyi zai sha azumi, yaushe zai fara? Tun daga gida? Domin kaga ijma'i sun yadda ka sha. Shi ne suka ce kafin alfijir, wannan ba su da saɓani. Dama in kayan niyya ba za ka yi azumi ba, shikenan sai ka kama hanya, sai ka yi fara cin abincin ka tun daga gida. Dama kayan niyya za ka yi tafiya ko ba za ka yi azumi ba, shikenan. Da haka wannan ba wani matsala. Inda saɓanin yake, tafiyar ta zo da safe kuma ka ɗau azumi, shine irin sa Imam Malik, irin sa Abu Hanifa, irin su Imam Shafi'i da wasunsu suka ce ina, ba za ka karya ba, ba za ka karya ba, saboda ibada ce da take da alaƙa da wato bambancin hukunci tsakanin tafiya da kuma zaman gida. Kamar sallah ne, mutumin da sallah ta tafiya, safar kenan, ta kama shi kuma ya zo gida, ma'ana dai an haɗu, azahar ce ta kama ka a safar da ƙasar da hadar, amin, ƙasar da hadar, ba kai samu kayi ba dai, ka samu kanka a tafiya kuma ka samu kanka a gida, wanne za ka rama a ciki? Na gidan za ka yi in ka zo ka samu chance, ko na tafiya za ka? Sai suka ce an fifita abin da ya shafi zaman gida akan tafiya. To amma wannan ijtihadi ne wanda su Imamul Auza'i, irin su wato Imamul Laisu da shauran fuqaha'u suka saba musu, wanda kuma sun fi dalili, wanda suka saba suka ce za ka iya karyawa, domin gashi yanzu muka faɗa a fatuhu Makka, manzo Allah ƙarfi amma ai zawali ya karya azumi. Saboda haka idan an ga za a tafiya din kuma halin ya kama za a sha, wannan malamai suka ce babu laifi, kuma kana da magabata akan haka. Allah ya samu dace. To sai kuma kaso na uku, wanda su ma ya halasta sha azumi, wato shine tsoho da tsohuwa da kuma mara lafiyan da ake ganin cewa ba zai iya warkewa ba. In ka gani suna shan azumi babu laifi, domin wannan ayar ta wa alal ladzina yadiquna fidyatu ta'amu miskin, Abdullahi dan Abbas da sauran sahabbai duk da sun ce an shafe ta da shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra, wannan ayar faman shahida minkum ash-shahra falyasum, cewa in dai kana nan sai kai azumi.
To da waccan ayar kowa da kowa in ya ga dama ya azumi, in kuma ga dama ko da za ka yi inda da wahala, to sai a ce kawai ba sai ka yi ba, za ka iya ciyarwa, option ne. Amma wannan aya ta zo ta ce a'a, kawai dole sai ka yi azumi, sai dai kana cikin wato ahlul a'zar, wanda suke da wato hanzari, wanda aka yi uzuri. To da haka amma Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar har yanzu tana aiki akan tsoho da tsohuwa. Tsoho da tsohuwa har yanzu tana kai, duk da Salama bin al-Akwa ya ce an shafe ayar da shauran jamhurin sahaba, amma ya ce har yanzu shi tsoho da tsohuwa suna ƙarƙashin wannan. Wannan kuma shine a kusan abin da ba wanda ya saba masa daga cikin wa'ancan malaman manya. Kawai sai dai bambancin fuqaha wajen tsohon zai ciyar ko ba zai ciyar ba. Jamhur suka ce ciyar, Imam Malik ya ce a'a, mustahabi ne ko ciyarwa wajen tsoho, shi ba ba komai a kansa, in ma bai ba shi kenan. Amma dai ciyarwar tafi, in tsoho ya ci shi ma ya halasta ya ci. Sai na gaba, wato mutum na huɗu ko na biyar jinsin da ya kamata a ce in sun sha azumi halal ne, shine akwai mai ciki da mai shayarwa. Akwai mai ciki da mai shayarwa, alhamil wal murdi. Wayannan guda biyun su ma ya halasta sha azumi, domin hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wata'ala ya sauke wato rabin sallah ga matafiyi. Haka na matafiyi da mai ciki da kuma mai shayarwa, Allah subhanahu wata'ala ya sauke musu azumi. Wannan shine hadisin da malamai suka dogara akai cewa mai ciki da mai shayarwa wayannan ya halasta idan za su sha wahala da ta wuce ta al'ada, musamman saboda yaron da ke ciki wani lokacin sai an ci yake ci, ko kuma yaron da ake shayarwa sai an ci nonon yake zuwa, wannan duk ya halasta wato su sha azumi. Kawai dai malamai sun yi saɓani wajen in ta sha mai za a yi. Wasu suka ce, wanda su ne jamhur, kamar yadda sai Imam Malik da waninsa, suka ce in ta sha sai ta rama kuma ta ciyar, sai ta rama mai ta ciyar. Amma irin sai Imam al-Auza'i, irin su Malam Ada'u da shauransu suka ce a'a, kawai abin da za ta yi shine wato ramuwa za ta yi ba ciyarwa. Amma ka dawo sai ka ga fatawar sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Abdullahi dan Umar, wanda ya Nasiruddin Albani a littafinsa Irwa'ul Ghalil yake cewa wannan ra'ayin ya fi ƙarfi, ita fa mai ciki da mai shayarwa kawai ciyarwa za su, kuma ya fi, domin sahabbai gaba ɗaya ba mu ji wanda ya saba akan haka ba. Kuma kai ma kana malamin islamiyya zaka ga cewa wannan fatawar da zaka ba su tabi, saboda wata mata duk shekara ko dai tana da ciki ko kuma tana shayarwa, sai su ta tambayar ka, to yanzu ya za a yi, bari rama buga shi wani shekara ta kuma zuwa. Haka dai kawai abin da ya kamata shine ta dinga ciyarwa kawai, duk in ta sha sai ta ciyar. Wannan shine fatawa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke kai, kuma ba samu an samu ijma'u sukuti ba a samu wani ya ce a'a ba. Amma dai an samu daga cikin fuqaha'u suna ganin sai ta ƙara da wato azumin ta rama, wasu ko ce kuma sai ta ciyar ba. Amma wannan shine fatawar da Abdullahi da Abbas, hatta ƴarsa, ƴaƴansa in suka zo suna da ciki sai ya ce su ci abinci, suna hukunci suna kaga sheroto wancan ayar wanda ya shigar da su ciki, ya ce da tsoho ma da tsohuwa da mai ciki da mai shayarwa har yanzu suna ƙarƙashin wannan ayar ta alal ladina yadiquna. Shi ya faɗa haka, kuma shi yana cin mutane suka ce an shafa ayar. To kaga yana nufin wato har yanzu hukuncin aya yana aiki akan waɗannan mutanen guda huɗu, jinsin su guda huɗu, su ne mai ciki da mai shayarwa da tsoho da tsohuwa, waɗanda tsoho ne tukub-tukub, tsohon fa tukub-tukub ake nufi, ba tsoho dan shekara 50 mai kwari 60 ba, a tukub-tukub ake nufi, wanda alshehul fani, wanda za ga ya fara daina mayyaza abubuwa. To da haka dai mai ciki fatawar shine kamar yadda Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas suke dolantawa a ƴaƴayensu ko kuma wasu daga cikin wanda suke iko a kansu cewa su ci, amma abin da yake kansu shine za su ainihin wato ciyar. Wannan shine dangane da wannan ɓangare na waɗannan mutane da ya halasta wato su sha azumi. To sai mu tafi ɓangare na biyu, shine mutanen da wato wajibi da sha azumi, kamar mai haila Kaga mai haila in ta yi ma azumi ta yi sabo, haka na mai jinin haihuwa ita ma in ta yi azumi ta yi sabo. Saboda haka a wayannan mutanen su ma ka koma hadisai, hadisin na da Aisha da take ba da labari, ko wata ta zo mata fatawa take cewa to ana umartar mu murama azumi amma ba a umartar mu murama sallah. Kuma haka na hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa mata suna da rauni da tawaya a addininsu da hankalinsu. Ya ce ba ga gani ba idan ta yi haila ba ta azumi, ya ce kuma ba gani ba idan tana haila ba ta sallah. Ya ce to wannan ai shi ne tawayar da mata suke samu ta ɓangaren abin da ya shafi wato addininsu kenan. To wannan ɓangare kenan. Sai kuma ɓangare na uku, mutumin da bai halasta kwata-kwata ya sha azumi ba, wanda baya cin wa'annan mutanen da muka lissafa, kuma ya kuskure ya sha azumi, to wannan ko ya yi azumin shekara ba za ya maye wancan gurbin ba, domin baya cin mutanen da aka ce a wato fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan ita ce fatawa Abdullahi dan Mas'ud, cewa da malamai fuqaha dai sun ce zai rama 60, wasu su ce 61, amma kiyasi suka yi akan wanda ya jima'i ɗin nan ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya afka matarsa, ya ce ka je ka yi azumi 60, ya ce to kuma kaga a 30 ma ga yadda aka kare, ce to ka ciyar da mutum 60, ce ba shi da ko 100. Kaga ce to zo na a samu sadaka a zuwa baka ka je ka ciyar, aka ba shi kuma ya ce ya kowa talauci, duk dai ya haɗe komai ya tafi da shi. To anan dai za ka ga cewa duk kiyasin da suke yi akan wannan hadisin cewa ga wancan wanda ya jima'i. To amma dai Abdullahi dan Mas'ud daga cikin sahabban manzon Allah yana kallon wannan matsala a matsayin ba za a yi kiyasin wannan mai jima'i ba, wanda ya zo da ya ci abinci da gangan lafiyarsa kalau a watan Ramadan, ko me zai ba za a karɓa, ko me kawai ya riga ya wuce shi. Saboda haka kada mutane su ɗauka abin da wasa ne, kawai mutum ya zo don ya gaba a ganinsa ya je ya ringa cin abinci ya kuya. Kada mutum ya haka, in ya yaka ya ɗoro kansa babban abin da idan an je lahira ba zai iya kare kansa ba, kayi asara ba karama ba. Allah ya kare mu. Abin da zan yi amfani da wannan damar in tsallaka shine daren da yake a fuskantar maɗan wannan kwanaki na daren Lailatul Qadri, shi ma wanda Allah subhanahu wataala yake cewa khairun min alf shahrin, ya fi wata 1000, shekara 83 ka samu kai wato ibada a wannan daren. To wasu malamai sukan ta yin bayani har su tarjihi wajen faɗan wanne ne daren, a ce daren 27. Gaskiya ba haka ba ne. Wannan maganar a koma dai abin kita, hadisai sun zo da yawa da suka nuna wani ma ya ce 21. Kenan ba wani specific dare ba ne kenan. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iltamisuha fil ashr al awakhir, ku dai ku neme ta a goman ƙarshen nan gaba ɗaya. Sai ka ga ranar sabawa 20 na an cika masallaci, daga nan kuma sai kowa ya ware. Ina kaka ta yan caca baka ci ba shikenan. Kama ɗaya kamata ya wannan goman ƙarshe ga baki ɗaya, gaskiya kaka yi wasa da su, saboda wajen magana ta kai 50 akan wanne ne daren Lailatul Qadr. Magana ta kai guda 50. Wannan kadarin na dare dai kowa ya san shi, dare ne mai daraja. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. Ka gani ko wannan darajar ɗaya. Sannan tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha, ka gani mala'iku suna sauka a daren, min kulli amrin, ka gani ko fiya yufraqu fi kulli amrin hakim. Shine aka ce anan ne ake kitabatu sana, akwai rubutun shekara da ake maka kai, amma ba wancan ba ne ba. Akwai kitaba umariya. Kitaba umariya ita ce ake a ciki, za a turo mala'ika ya rubuta maka wannan, ba wanda wato ya ce shine wannan, wannan daban wancan daban, rubutu uku ake yi. To wannan wanda ake yi na shekarar nan, to shi fa yana canjawa, yamhullahu ma yasha'u wa yasbit, amma wancan wa indahu ummul kitab. Da haka mutane kada ku yi wasa da daren nan, saboda komai ana iya samu a daren, ana iya samu a shiga daga ciki. Saboda haka ka tsaya ka yi abubuwa sosai, kada ka yi abin nan ka yi canke ka kama da sabawa 20 ko ka zo 23 ko 21, domin kaga shi hadisin Abu Sa'id al-Khudri Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo wata rana, ya ce ya ga daren nan, ya ce saboda yayi sujjada har ma ga ruwa ko tabo a goshinsa da shauransu. Yace da na lissafa sai daga daren 21 ne. To su kuma wayancin su Abdullahi dan Abbas da shauransu suna ganin sun yi istinbadi, musamman shi da yake shi a mutumin ne wanda mafi sanin Qur'ani a cikin sahabbai ko ita shi aka yi lissafin ma a Lailatul Qadr sau uku ta zo harufan ta tara tara, aka buga lissafi sai zama 27. Sai ya ce lalle 27 nan daren 27 nan ne daren yake. To kaga wannan duk ijtihadi suka yi, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ce na zo in ba ku labarin daren Lailatul Qadri, sai na ga kuna jayayya, wannan ya ja, wannan ya ja. Yace gashi an mantar da ni, an doke mun. Yace amma iltamisuha, ku neme ta fi ashril awakhir, a goman ƙarshe. Kada mutum ya ce zai yi bacci ya shaci wata rana guda ɗaya. Allah ya sa mu dace. Sannan da yawa wasu sukan yi ƙoƙari su faɗi alamunta. Alamun da ake faɗa bai wuce na hadisi ba. Za ka ga daren ba hayaniya, ba zafi mai yawa, ba sanyi mai yawa, wato yanayi yana daidaita. Sannan safiyar ranar ana wayar gari rana ba ta fitowa da ƙarfi sosai da zafi da haske yadda ya kamata, kamar yadda ana tsakiyar zafin da za ga haka. To sannan a daren mala'iku suna sauka, don haka bayan Allah na gari an tabbatar da cewa daga cikin sahabbai wasu suna iya mafarkin daren. Dama ana iya mafarki na bushara, a ru'uyar saliha busharatun min Allah, akwai bushara daga Allah da ake samu, ba kuma mafarkin sawa a rai ba, wannan shi ba bushara ba ne. Dan ka mutum ya zo ya sa a ransa kuma ya zo ya zo ita tunani. So amma abin da ake faɗa cewa a daren za a samu bishiyu sun yi sujjada ko gina ne sun kuya ko kare baya haushi, gaskiya duk ƙarya ne. Wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ko kuma sahabbansa. Wasu ne dai suke shaka su faɗa haka, amma baya cin abin da ake gane daren Lailatul Qadri. A gurguje akwai itikafi, duk da dai na ji wasu maganganu, amma da itikafi abu ne mai kyau gaskiya, abu ne mai kyau. Mutane ya kamata su samu masallaci su yi itikafi. Dole sai mun faɗa abin da yake shari'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi a kowane goman ƙarshe na watan Ramadan, kamar inda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, hadisin Bukhari take faɗa cewa amma da azumin da yake na ƙarshe ya zo, wanda daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake yin azumi ba, sai ta ce kwana 20 ma ya itikafin nasa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi. Abinda ake cewa itikafi, ka zauna a masallaci kai sallama da duniya kawai, ba abin da ke gabanka sai bautar Allah, ka yi ka huta, ka yi karatu, ka yi bacci, ka tashi. Ba a fita daga masallaci in ba wata larurar da labudda min ba, in ba dole ba, ko gaishe da mara lafiya ko jana'iza duk ba a zuwa. Saboda in ka shigo masallacin ka yi sallama da duniya, ka kashe wayarka, ba sai ka bata abu kuma kana yi ana bugo waya ana cewa kuɗin nan sun shiga ko ba su shiga ba, kuma ka haɗa ka yi kwaɗa ke sai ka kashe wayarka. To da haka wannan yana da mahimmanci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma hatta mata ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su izini su je. Ka gani, Nana Aisha ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa wato za ta bi shi itikafi, kuma ya ce mata ta zo, ta je aka yi. Da har ma matansa kuma ma su ma suka zo, da Hafsa da Zainab ita ma suka nema. To a wani lokaci dai su mata ana samun sharadi, domin kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya babbi suka to kuma sai ce wato albiru turidna, wato anya ku bauta kuka to ko kishi, suna ganin kamar an tafi da Nana Aisha a itikafi, su ma suka to kuma sai kishi zai balle a masallaci, dole dai aka tashi itikafi. Sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama a watan Shawwal. Su mata ba sa rena abin kishi. To da haka ne malamai suka ce kaga wannan ƙaramin abu ne ma, amma babban abu to kaga za a iya kiyasi a kansa. Na farko dai, in mace za ta yi itikafi sai da izinin mijinta, bai halasta ta je ba babu izinin mijinta. Sannan na biyu, idan akwai fitina a zuwa itikafin nasu a wannan zamanin, kaga mata ba masu kame kai ba, to kaga ko kuma ba gurin da za a ce nasu ne wanda yake su kaɗai za su yi mu'amalar su, to wannan gaskiya malamai suka ce bai halasta ba a bar su su taho, saboda za su janyo wata fitina wacce kuma ba haka wato ake so mutane su zama ba. Sai malamai suka ce sharaɗi ne mutum zai yi itikafi sai yana da azumi a bakinsa, ko wanda ba muka faɗa a bayan can ya kasa azumi, don kan abin ya maka yawa.
Azumin ka kasa, ulcer ta zama chronic, to kuma zaman masallacin ma sai a ce ba kai. Wasu malaman suka ce ai shi sharaɗin azumin, ai itikafin sai da azumi a bakin. Wasu haka suka ce, wanda kusan jamhur za ka ce a haka suka tafi. To amma dai gaskiya su ma an ka matsa ta wajen masu ta haƙiƙi za ka samu cewa ba fa sai da azumin ba, domin ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi a watan Shawwal, haka ne? Da waccan matsala ta faru ta sana na Aisha, ka gani ai ya rama cikon kwanan a Shawwal, kuma a Shawwal din a ranar ma da ba a yin azumi, ɗaya ga watan Shawwal ai ba azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya karasa itikafin sa a wannan ranar. Da haka dai ba dole ba ne sai da azumi a bakin mutum wanda yake da waccan larura, to kuma sai ya samu dama to dai zauna a masallaci don ya gabatar da ibada. Akwai dai alkhairai da yawa a cikin wannan wata mai albarka. Da haka dai ina ganin zan tsaya dangane da ɗan abin da ya shafi wannan tunasarwa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.